Atiku Abubakar Emilokan, lokacin Atiku ne 2027. Ɗan arewacin Najeriya ba shi da wani dalili na sake zaɓen Bola Ahmed Tinubu 2027, sai dai mutum mai son rai kuma mai kwaɗayin abin duniya. Amma 2027, a matsayinka na ɗan arewa, idan baka zaɓi Atiku Abubakar ba, to baka yi wa kanka adalci ba. Zan gaya muku dalili. Dalilin a nan shine 2023 election da aka zo, ba irin yabon da ba a yi wa Bola Tinubu ba, shi ya gina Lagos, shi ya gina Lagos, ashe Lagos ne ta gina shi. Daga baya sai aka gane ashe duk wannan propaganda ne kawai, labarin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Lagos shine Federal Republic of Nigeria, shine babban tarayya a da. Sojoji, shugabannin sojojin da suka yi su seaport, su airport ne, duk wani ministry, duk wani banki a nan yake. Duk wani manya-manyan ministry daman shugabannin sojoji ne sun riga da sun gina shi. Ba abin da ya yi a Lagos sai karɓan haraji. Karɓan harajin kuma kamfaninsa ne, kamfanin shi ne. So kamfanin shi ne take karɓan haraji. Kamfanin Bola Ahmed Tinubu ne, Treasury Single Account, shi take karɓan wannan haraji. Dukkan yaransa, 'yan uwansa, familin shi su suke karɓan wannan haraji. You understand? So abin da ya yi a Lagos shine karɓan haraji, gina kansa da gina 'yan uwansa. Da aka zo lokacin Buhari sai kawo TSA, Treasury Single Account, kamfanin Bola Ahmed Tinubu ne. Ita ta karɓi haraji a Najeriya. Da aka zo yanzu duk wani capital project, titi da ake yi Lagos to Ibadan da sauran ayyukan da ake yi, a'a Zuba ne, titin da ake yi a Zuba da ko'ina, kamfanin Bola Ahmed Tinubu ne take yi. An ware almost 16 trillion daga Lagos zuwa Ibadan, kamfanin Ahmed Bola Tinubu ne take yi. So a taƙaice dai Bola Ahmed Tinubu yau yana shekara kusan 3, amma ba wani abun da ya yi wa Najeriya wanda za ka ce ga abun da ya yi wa Najeriya. Amma kuma an ce za a yi tax reform na 2026, kuma Najeriya ta yi partner Landmark Cooperation Pact da Faransa akan cewa za ta yi digital tax reform, wato za ta karɓi haraji na digital haraji. Wato a taƙaice dai a yanzu an sai da mu a matsayinmu na 'yan Najeriya. Yanzu Najeriya ta yi partner da Faransa. Faransa yanzu za ta ringa karɓan haraji tare da haɗin gwiwan Inland Revenue, FR, Federal Inland Revenue Service. Su ne za su ringa karɓan haraji a Najeriya. To yanzu a matsayinka na ɗan arewa da kake kuka da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, baka fara kuka ba tukuna. Sai 2027 ya yi an fara cire maka haraji, ka fara ji a jikinka ne yanzu za ka fara kuka. Mun gaya muku cewa Atiku Abubakar shi yake da idea yadda za a gyara Najeriya da taimakon Allah. Idean farko Atiku da ya kawo ce a yi privatizing ɗin NNPC. Idan aka yi privatization na NNPC, shi ne zai kawo Najeriya more revenue da ya zamana cewa za mu iya yin capital project, za mu iya yin waƴansu abubuwa da yawa na gina ƙasa, rage raɗaɗin talauci, gina asibitoci a ƙauyuka, ya zamana cewa healthcare service yana zuwa kowane ƙauye. Asibiti ya zamana cewa mutum idan ya biya kuɗi kaɗan za a masa jinya ba tare da ya ji raɗaɗi ba. You understand? Atiku ya kawo wannan idea ɗin. Bola Ahmed Tinubu bai da idea. Ideansa kawai shine karɓan haraji. Yanzu kuma gwamnatin nan ta ce za ta yi privatization na NNPC, za ta yi copying ɗin idean Atiku Abubakar. So ɗan arewacin Najeriya, matsayinka da ɗan arewacin Najeriya, wallahi tallahi baka da wani dalili sai dai son rai da son abun kwaɗayin abun da za a baka a ranar zaɓe ka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, amma baka da wani dalilin sake zaɓen Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Atiku Abubakar shine yake da dabaru, ideas na moving country ɗin nan forward. Ku duba ku gani. Atiku ya yi shekara 8 da Obasanjo. A shekara 8 ɗin nan, shekara 4 sun samu rashin jituwa. Amma bari in gaya muku waɗansu abubuwan da Atiku ya kawo. Atiku da sanadiyyar shi lokacin da yake economic team da Obasanjo ya bashi shine shi ya kawo MTN Nigeria. A lokacinsa ne aka kawo Glo da Airtel.
Sannan kuma a lokacin sai ka Federal Medical Centers ɗin nan da kuke ganin su nan. A lokacin Atiku ne aka distributing the whole country, some countries, some states suka samu Federal Medical Centers. Ku duba ku gani, Atiku shine na farko a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, wanda mataimakin shugaban ƙasa shine spare tire, baya wani sai abin da aka bashi, baya iya yin komai, baya iya kawo wani ƙuduri sai abin da shugaban ƙasa ya bashi. Amma ku duba ku ga irin ci gaban da Atiku ya kawo. Despite Atiku daman ɗan kasuwa ne, ku duba ku gani, yana da kamfanoni da mutane da yawa, irin su Faro mutane 5,000, irin su Apti University, mutane suna ɗaukar kusan 10,000 workers suna ci a ƙarƙashinsa. To irin wayannan mutanen da suke da idea na kawo kamfanoni, ku duba, imagine a ce Atiku ya zama shugabanci. Kamfanin za a yi reviving ɗin textile company na Kaduna, ya zama na cewa yana aiki, mutane da yawa mu northern suna aiki, ana samun abincin da za su ci. You understand? Imagine an yi reviving ɗin textile company na Kaduna, a ce mutane kusan yana ɗaukar mutane 50,000. Kamfanonin da ke Kano wanda ya durƙushe, imagine Atiku ya dawo da su. Wallahi tallahi, a 'yan arewa bakku da wani dalili na rashin zaɓen Atiku Abubakar. Atiku Abubakar yake da idea. Atiku Lokon 2027 insha Allahu.